Ummatin ajal, ka gaya musu kowace al'umma akwai lokacin da za a sa mata ajalhum, idan ajalinsu ya zo, la yastakin sa'atan wala yastaqdimun, ba a jinkirtawa, ba a ƙarawa, awa ɗaya ba za a ƙara ba. Idan lokacin halakar da su ya zo, ba za a halakar da su kafin awa ɗaya ba, ba za a halakar da su bayan awa ɗaya ba. Shi ma wani aikun gani Allah ta'ala cewa ko duk wanda wannan ba wai al'umma, duk wanda ajalinsa ya zo, ko menene, ko mutum ne ko ba mutum ba, abinda Allah ta'ala ya ɗeba shi ran kaza, watan kaza, ƙarfe kaza, abu kaza zai faru, sai ya faru a wannan daidai lokacin, ba zai faru kafin lokacin da awa ɗaya ba ko sa'a ɗaya, ba zai faru kuma bayan wannan alkawarin ya wuce ba. To amma duk da haka za ka iya futsawa a cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da kai, abubuwan da suka faru. Ina ce akwai wani shugaba, wani sarki wanda ya kasance abokin annabi ne, kamar yadda ya zo a cikin Addurrul Mansur fi tafsir bil ma'asur. Sai Allah ta'ala ya aiko annabi ce ka je wajen abokin nan naka sarki, ka gaya mace fa saura kwana 3 ya mutu. Ya kaga wato an sa rana ko an sa ajali, saura kwana 3 ya mutu. Saboda haka ya zo ya gaya wa sarki, sai wannan sarki yake cewa to na gode, na gode ƙwarai da gaske. Bai dai ce komai ba, kawai ce na gode tun da aka san da shi, saboda wannan abin da ya sa dama aka san da kai, ko ka rubuta wasiya, kila ma ka ajiye halifa kafin ka mutu. Amma sarkin nan bai ce komai, sai shi to shikenan. Kwana ɗaya, kwana biyu, ran na ukun ran da rannan ne zai mutu. Hadisi ke cewa sai wannan sarki ya shiga tsakanin gado da bangon ɗakinsa, ya ɗaga hannunsa ya ce Allah, ka san dai ina riƙar al'ummata da adalci, kuma ga ina da yara ƙanana, ina son jama'ata su ci gaba da samun tarbiyya ta, ‘ya'yana na rene su da hannuna akan idona ƙananan nan. Yana faɗa sai ga annabin ya dawo. Wannan magana da dai har Allah ya ji. Ce to kai ka je ka gaya wa abokin naka an ƙara masa shekara 15. Sun isa a tambaye shi gaji, muna ganin sun isa ya ci gaba da tarbiyyar 'ya'yan nasa da kuma tarbiyyar jama'a tasa. Shine wannan lokacin da sai na Umar shi ma aka soke shi nan, aka ga cewa ya shiga gargara zai mutu, sai Ibn Abbas suka yi ta kai kawo wajen sai na Umar, ka tuno fa da mutumin nan, sarkin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarinsa, mai adalci, kai ma kwatankwacinsa ne a wajen mu, kai ma mai adalci ne, saboda kai ma ka roki Allah ya ƙara maka. Sai ce a shi ba zai roki Allah kan wannan ba, ya fawwala wa Allah abin da ya masa shi ko shi kenan. Saboda ka za a gane cewa shi abin da Allah ta'ala ya ce zai yi, zai yi ne, amma idan ya kasance ba a roƙe shi ba, saboda addu'a'u ko kuma ma ya ruddu du'a ko la ya ruddu du'a ko kuma qada'a, tunda ya fito ƙarara a ƙarshen suratul ra'd, yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbit ko wa yasbut wa indahu ummul kitab. Uwan littafin lauhil mahfuz a gurin Allah take. Saboda ka yana shafe abin da ya ga dama a ciki, yana kuma tabbatar da abin da ya ga dama. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Saboda haka nan ce aka ce iza jaa ajalkum, iza jaa, idan ya zo. To in ya zo wannan, in dai har ya zo to ba canzawa. In bai zo ba fa, yuqaddimu ma sha'a wa yu'akhiru ma sha'a. Allah ta'ala yana jinkintarwa yayi abin kafin ya zo, Ko kuma ya yi bayan ya wuce, idan aka roƙe shi kafin ya faru. Haka wa'annan ayoyin cikin inna ajalla idza jaa la yu'akhkhar law kanu ya'lamun. Ajalin Allah idan ya zo ba a canzawa, amma in bai zo fa ana canzawa. Allah ta'ala yana canzawa. Irin waɗannan misalai da hadisai suna da yawa wanda suke nuna canzawa. Saboda abin da ya rage maka kawai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani ga abin da ya sauka da abin ma da bai sauka ba. Kar mutum ya tafi akan wannan ra'ayi cewa ai in kana addu'a, in masifa ma za ta zo sai ta zo maka inda kaman gwauron dutse take, wai sai ta zo maka kaman tsakuwa ko wani abu ko wani dutse dan ƙarami. To ai baka san inda zai faɗa maka ba, shi ma yana iya halakarwa da ko kuma ya cutar da kai. Ai idan addu'ar ta karɓu, gabaki ɗaya Allah yake ɗaukewa bala'in, ko ƙurƙushinsa ba zai same ka ba. Saboda haka duk wanda ya halaka shi ya so, saboda Allah ta'ala ya buɗe ƙofa ta a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. Duk wa'annan ayoyi suna tabbatarwa da cewa Allah ta'ala ƙofofinsa a buɗe suke, kullum yana sauraron waɗanda za su roƙe shi ya ba su. Saboda haka ne ya ware lokaci kullum sulusun dare, idan aka raba dare uku, sulusun ƙarshe Allah subhanahu wataala yake sakowa saman duniya irin sakowa da ta dace da shi a kuma lokacin da ya dace. Yana cewa wa zai nemi gafara ta na gafarta masa, wa zai kira na amsa masa, wa zai roƙe na bashi. Haka zai ta yi kullum sulusun dare har sai alfijir ya huɗu, saboda addu'ar yake so. Bambancin Allah da ɗan adam, shi Allah ana roƙonsa yana so, yana yaban ma wanda yake roƙonsa. Amma shi ko ɗan adam kana yawan nacin roƙonsa yana ƙara fishi. Kuma har yanzu ya zo a hadisai ingantattu, duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ba da wani abu wanda ya kasance na saɓo ba, wanda Allah ya hana ba, bai kuma roƙi abin da dama an riga an gama ba, bai roƙi abin da ya kasance mustahili ba, to insha Allah sai Allah ta'ala ya bashi wannan abu lalle lalle. Amma ba lalle ne ya bashi wannan abu, mai yiwuwa ya bashi wannan abu, mai yiwuwa akwai wata masifa a gabansa babba, bai roƙi Allah ya kare shi ba, sanadiyar wannan addu'a to sai ya kare masa wancan masifa. Mai yiwuwa Allah ta'ala ya kaddara aljanna zai sa shi, amma bai wata ko wani aiki wanda zai shiga aljanna din ba, to sai kwaram sai ga sai addu'a saboda kila ko wata budurwa ko neman wani abinci ko neman wani samun nasara akan wata kwangila ko wani abu, to sai Allah sai ya hana shi waɗannan, sai ya ajiye masa, sai a ranar gobe kiyama yana zaton wuta za a sa sai a ce a kai shi aljanna, sai ya riƙa me to mene in cancanci aljanna, ni ban wani a ce ai wata ran kayi addu'a kana neman abu kaza na san zuciyarka a duniya, Allah ta'ala bai baka wannan abu ba, ya ajiye maka, shine a yanzu ya baka aljanna sakamakon wancan abin da bai baka a duniya ba. To an ce a wannan lokacin sai kowa ma ya yi fatan da ina ma duk addu'o'in da yi a duniya Allah bai karɓa ba, bai ba shi wani abu ba, sai ya saka masa a lahira. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ta'ala ya amsa mu.